Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu a karo na biyu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Duniya Labari, shirin da yake kallon labarurruka musamman waɗanda suka faru da 'yan uwa, matasa da kuma manya, wanda kamar yadda muka riga muka faɗa tun a baya, yau ma dai muna tare da baƙo ne wanda ya shigo cikin wannan shiri na Duniya Labari. Tunda dai mun ji a makon da ya gabata mun riga mun karkare labarin da muka faro muku tun a wancan lokaci. Kuma ga wanda suka fara sauraron wannan shiri a daidai wannan lokaci, shirin dai yana zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Amma kafin nan ina kira ga masu sauraro, musamman waɗanda suke ƙoƙarin kiran waya domin su ba da tasu gudunmuwa akan abin da muke tattaunawa game da wanda ya shigo da labarinsa, yana da kyau ka ji labarin tukuna kafin ya zama ka shigo ka tofa albarkacin bakinka. Duba da idan baka san abin da aka tattauna ba, ba zai yiwu ka iya cewa komai ba game da labarin. Kuma dole sai da ku ne labarin yake cika ya zama cikakken labari. Yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga wannan bawan Allah domin mu ji kamar yadda muka faɗa daga ina labarin nashi ya fara.
To, assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To, daga ina ne labarin naka ya fara?
Gaskiya labari na dai ya fara tun ina shekara 8, mahaifiyata da mahaifina suka rabu.
Wato labarin naka ya fara ne tun kana ɗan kimanin shekara 8 a lokacin da mahaifinka da mahaifiyarka suka rabu.
Eh, gaskiya dai labari na fara ne a wannan lokacin.
To masu sauraro, kun dai ji yadda wannan bawan Allah ya gabatar da labarin nasa, wanda ya ce labarin nasa ya faro ne tun lokacin da yake ɗan kimanin shekara 8 a lokacin da mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa suka rabu, wanda daga nan ne labarin nashi ya fara. Don haka sai ku taho mu shiga cikin wannan tattaunawa tare da ku, wanda ni Mu'azu Musa Ibrahim zan jagoranta. To ka ce labarinka ya faro ne tun lokacin da kake ɗan kimanin shekara 8, kuma sanadiyar mahaifinka da mahaifiyarka ba sa tare. Daga nan ne labarin naka ya fara. To da me labarin naka ya samo asali?
To labari na dai ya samo asali ne sanadiyar mahaifiyata da mahaifina sun rabu, shine abubuwan gaba ɗaya rayuwata ta canja.
Sanadiyar mahaifiyarka da mahaifinka sun rabu, al'amarin rayuwarka sai ta canja.
Eh, ta canja gaskiya.
To kamar yaya?
To gaskiya dai a lokacin da ba mu tabar gidan nan ina shekara 8. To amma a lokacin gaskiya mahaifiyata ta tafi da ni da ƙanwata. Ƙanwata a lokacin bata kai shekara 2 ba.
Ƙanwarka bata wuce shekara 2 ba. Ku biyu ne kawai a wajen mahaifiyar taka?
Gaskiya dai a lokacin mu biyu ne, dan ƙanwata mai bi na dai zan ce gaskiya a lokacin Allah ya mata rasuwa, sai kuma wacce aka haifa ita kuma a lokacin dududu bata fi shekara 2 ba.
Kai ne na fari kenan a wajen mahaifiyarka?
A gaskiya wajen mahaifiyata ba ni ne na fari ba, akwai yayana amma Allah ya mai rasuwa.
To a wannan lokaci dai kai ne za a iya cewa babba kenan, daga kai sai ƙanwarka, ku biyu kenan a wajen mahaifiyarka.
Gaskiya wajen mahaifiyata ni ne babba dai a wannan lokacin.
To amma shi mahaifinku yana da wata matar bayan mahaifiyarku?
Gaskiya na da wata matan bayan mahaifiyarta.
To muna tare da kai, ka ce tun a wannan lokaci sai rayuwa ta canja, ya aka ƙare?
Eh to gaskiya dai a lokacin mahaifiyata ta ɗauke ni ta tafi da mu can gurin mahaifanta. Ta tafi da mu gurin mahaifanta. To muna can dai a zaune sai lokaci guda rana kwatsam sai mahaifinmu ya zo ya ce shi zai ɗauke mu ya saka mu a makaranta a can zai fi ba mu kulawa. A ranar kuma mun fi samun kulawa a gurin mahaifiyarmu fiye da shi. To a lokacin da zai ɗauke ni dai ita ya ƙanwata dai a lokacin bata isa yayi ba, amma aka mahaifiyarmu ta yaye ta.
Wato bata isa yayi ba, bata wuce shekara 2 ba duk a lokacin?
A lokacin ba ma ta kai shekara 2 ba aka yaye ta. To a lokacin bayan an yaye ta ɗin kuma sai ya ɗauke ta sai ta fara ta can gidanmu kenan.
To da kuka je can ɗin, kamar yadda ya yi alkawari zai fi baku kulawa, bai baku kulawar ba ne?
Gaskiya a lokacin da muka je can ɗin Akwai yanayin ƙalubale da aka samu. Ita da yake ƙanwata sai Allah ya samu akwai wata mahaifiyarsa. Lokacin tana raye sai ta ce ita a bata ƙanwata ta zauna a gurinta ko ta kai shekara 4 ma in yi so sai ya mai karɓe ta ya mai da ita can ɗin. To shine dai a lokacin ni kuma na zauna a gidanmu.
To amma kafin mu je ga wannan gida, irin ƙalubalen da kamar yadda kake faɗa ka samu, lokacin da ya zo wajen mahaifiyarka da cewar yana da kyau ku koma hannunsa, mahaifiyar taku bata nuna wani tirjiya cewar lalle ya baku a gabanta ba?
Gaskiya mahaifiyata ta nuna tirjiya gaskiya, dan an sha gwagwarmaya da ita sosai. To da yake dai duk inda za a je dai shi mahaifi a kowane lokaci shine da gaskiya dai akan magana ƴaƴansa. Dole duk inda za a je dai mahaifiya dole ta haƙura ta bashi ƴaƴansa tunda ƴaƴansa ne ba nata ba.
To ku a lokacin, musamman kai, tunda a lokacin kamar ka ɗan yi wayo kuma ka ce ka kai shekara 8 aƙalla, ko ka wuce ma a wannan lokaci?
Gaskiya wani lokacin ba wuce shekara 8 ba.
To kai duba da ka ɗan yi wayo, da mahaifinka ya ce zai ɗauke ka ya koma can gidan da yake kenan, baka damu ba kai?
Gaskiya a lokacin da mahaifina ya ce da ɗauke ne kai ni can gidan, gaskiya na damu. To kuma da yake a yanar lokacin ba ni da wayon sosai ya ce zan kawo har na zo in dawo inda mahaifiyata take bayan ya ɗauke ni a wannan shekarun. To da muka ji can ɗin da yanayin turkwa-turkwan rayuwa, abinci wani zubin ma ni babana ake ba.
To amma tsakanin gidan mahaifiyarka da gidan mahaifinka akwai tazara ne?
Gaskiya akwai tazara sosai ma.
Amma a gari ɗaya ne?
Amma a gari ɗaya ne gaskiya, amma akwai tazara sosai.
Ka ce a gidan sai ya zama abinci ma ba a baka. Mai sauraro zai ce gidan mahaifi kuma ya ce zai fi baku kulawa, amma baka samun abinci?
Gaskiya dai ba na samun abinci saboda mahaifinmu in ya tafi tun safe wani zubin ba zai dawo ba sai dare. Gaskiya shine wurin matsalar da aka samu kenan.
Wato idan ya tafi wajen sana'arsa.
Gaskiya baya dawowa sai dare.
Ita wannan matar mahaifinku ba za ta baku abincin ba ne kuma tana dafawa?
Gaskiya dai lokacin da matar baban namu gaskiya ba ta ban abinci ba. Da yake ni kuma a lokacin Allah ya taimake ni irin mutane, ni irin mutum ne na mutane haka. To ina da abokan da nake zuwa gidan suke taimaka min nake cin abinci tun kafin ma na san menene wa shi neman kuɗi.
To amma ita tana da 'ya'ya a lokacin?
Gaskiya a lokacin tana da ɗa. Dan ɗan zai yi sa'an kusan ƙanwata da ya girme ta gaskiya shekaru.
Shi kuma tana ba shi abinci?
Gaskiya shi tana ba shi abinci.
To ka ce kana zuwa wajen abokananka ka ci abinci. A can wajen abokanan naka ba wani abu da kake fuskanta ko na gori ko wani abu haka?
Gaskiya dai a gurin abokanai ina fuskanta abubuwa da yawa, musamman gurin gori. Wani ma zai je ce ai wannan wane kwaɗayayye ne, duk irin wannan abubuwan tun na same su irin wannan ƙalubalen.
Duba da ya ce fa kuna dawowa zai sa ku a makaranta, kai a wannan lokaci ya saka a makarantar?
Gaskiya dai a wannan lokacin ni dai ya saka ni makaranta gaskiya. Ya kai ni makarantar boko, ya ɗauke ni ya kai ni nake zuwa. To haka ya ɗan saka ni ta ma islamiyya dai haka ina ɗan zuwa dai.
To kai a wannan lokaci duba da kana da ƙarancin shekaru, baka taɓa samun sa ko ya lura ya gane cewar baka samun isasshen abinci a wannan gida ba?
To gaskiyar magana dai da yake babanmu dai gaba ɗayansa shi baya kulawa da yanayin rayuwar mutum a yanayin tsarinsa. In na same shi ma na mai magana wannan sai ya ce ai duk gulma ce irin tawa. Kawai dai dan bana son na zauna da shi.
Wato ba ma zai tsaya ya saurare ka yadda ya kamata ba.
Gaskiya ba zai tsaya saurare ni ba, domin a matsayina na ɗansa in tsaya saurare ni ji mai kuka na domin ya share min hawaye.
To misali a wannan lokaci ka ce kakan je gidan abokananka, ita wannan mata tasa ta gane cewar kana zuwa wajen abokananka ka ci abinci?
Gaskiya ta gane, dan a cikin abokanan namu akwai wanda in ya zo gidan idan tana yi min haka wani abin zai ce kai ne ma sakare kake bari take ma wannan abu. To irin wannan abin shi ma zamanto suna dan haka ya tsama da ita da shi.
Wato shi kamar yana ziga ka kenan kai mata rashin kunya.
Yawwa, to kuma a lokacin ita ma sai ta cewa ina yawo da yin iska take ga baban namu a wani lokacin.
To wataƙila ko shi wannan ɗin wannan abokin naka ta fuskanci cewar halinsa ba shi da kyau ne yasa ta gaya wa babanku haka?
Gaskiya dai ba magana wannan ba ne ba, saboda abokina gaskiya a wani lokacin halinsa gaskiya mai kyau ne, saboda duk inda na shiga cikin damuwa da cikin abin nan zai sanya ta za a iya kwantar min da hankali.
Shi yakan ga wasu abubuwa ne da take maka a gidan wanda yake ganin bai kamata a ce ta maka ba?
Gaskiya dai na ganin abubuwa da yawa, saboda ya fuskanci cewa ai bai kamata a ce dan mahaifiyar mutum ba ta gidan ba a ce ita wadda take gidan ba za su riƙe shi a matsayin kamar ɗanta ba, saboda wata ran shi zai iya taimakar ta, shi ba ta duba wannan.
Shi a lokacin yana kamar shekara nawa?
Gaskiya a lokacin shi ya girme ni, dan zan iya kaiwa shekara 10.
Shi a lokacin zai kai 10, kai kuma kana kamar ɗan shekara 8 kenan?
Shi a lokacin gaskiya Ina ɗan kamar shekara 8, yana shekara 10, kaga ai idan da shi akwai tazarori masu yawa.
To mun ji wannan gaba na maganar lalle fa ba a baka abinci da sauransu, ya kuma wajen kwana?
To gaskiya dai gurin kwana da yake a lokacin ina kwana ne a wajen ɗakin mahaifina muke kwana tare da shi. To a haka dai wani zubin zan je dai in kwanta dai. To kuma da yake dai a gidan gaskiya dai ni na a lokacin da nake ƙoƙari nake ɗebo ruwa. Saboda mu unguwar mu yankin mu ba ruwa gaskiya, sai ka je ka siya sannan zaka je ka nemo ruwa. To a lokacin nake zuwa nake nemo ruwa.
Da yaushe kake fita nemo ruwa?
To gaskiya dai wani zubin ina fita da safe nake zuwa nake ɗebo ruwa. In je in jijjido abin kuɗi in je in ɗan ɗebo shinkafa gida.
Kuɗi za a baka?
Kuɗi za a bani a lokacin, babanmu zai bayar.
Misali yana biyan ka kenan idan ka je ka ɗibo sai ya biya ka?
A'a, ba in na je ɗebo yake biya ni ba, kuɗin zai bani in siyo ruwan sai in ɗoro shi a ka kamar yacce ƴan garuwa suke yi. To haka.
Kamar yadda 'yan garuwa suke zuwa su je a ɗura musu duk jarka su biya, to haka kake?
Gaskiya ni ma dai haka nake, suke zuwa ake ɗura musu jarka su biya, ni ma haka nake zuwa nake biya.
To a kura kake turowa koko a kanka kake ɗorowa ka kawo gidan?
Gaskiya a kaina nake ɗorowa, dan jarka nake ɗauka haluwa a lokacin da nake ɗaukowa da kaina.
Amma shiga ɗaya kenan kake yi?
A'a, gaskiya ina ɗebowa da yawa sosai.
Amma ya kake yi wajen zuwa makaranta, duba da watakila ka ce da safe kake ɗibo wannan ruwa?
To gaskiya dai gurin zuwa makaranta ana samun turka-turka da yawa sosai. Saboda wani zubin makarantar mu ana ɗan buƙatar kamar misali kamar biyan kuɗin karatu haka, ko kuɗin PTA za a ce a ɗan kawo abu kaza ko tsintsiya ko duk irin wannan abubuwan. To gaskiya ana samun ƙalubale sosai ta fannin wannan.
To ina maganar ma kamar irin makara da sauransu, tunda wajen wannan ɗibo ruwa zai iya kasancewa ya saka makara. Ya kake?
Gaskiya dai duk ina yawan makara wannan gurin. Sai dai da yake Allah ya taimaka, da yake makarantar mu furifofi ne suke taron makara, to yawanci furifofin da yawanci abokanai na ne. To kuma na sun wasu da sun san irin yanayin cikin halin da nake ciki. Idan na zo suna bari na in tafi haka, wani zubin sai su ce mun in ɗan yi tsanta. To da irin wannan abin ne ke saka.
Shi mahaifinka ba shi da manyan 'ya'ya a wannan gida?
Gaskiya dai mahaifina ba shi da manyan 'ya'ya. Daga yata sai Allah wadda Allah ya mata rasuwa sai ni kaɗai, gaskiya ni ne yanzu dai a gidan, ni ne yanzu babba.
Wato kai ne ma dai a inda na lura kai ne babba a yanzu.
Gaskiya dai a yanzu ni ne babba. Gani ga Allah.
To a wani lokaci mun ji ka ce kakan tashi ka je ka ɗibo ruwa tun da sassafe, kuma a kanka ma kake ɗaukowa ka kawo wannan gida. Ya maganar irin a ce wanka, tun da ba mahaifiyarka a wannan gida, kuma ita wancan mata tun da farko ka ce kamar ba ta baka cikakkiyar kulawa. Ya maganan wanka da wanki, kai kake koko ita take maka?
Gaskiya maganar wanka da wanki, gaskiya a lokacin ni nake yin abuna. Gaskiya.
Tun a wannan lokacin?
Tun a wannan lokacin ni nake yin abina.
To amma ita take cewa ka tashi kai wanka koko kai ne idan ka ga ya kamata kai wankan ko wanki sai ka je kai?
Gaskiya a lokacin nan ba ta take cewa tashi in yi ba. Sai wani zubin mahaifina tsaya kula ya ga yanayin ƙasan ta yawa. Zai same ni cin wani ga kuɗin haka, zai ɗauki kuɗi ya bani cin wani ga wannan, ka je ka so sabulu a ɓoye ka je kai wanki da irin wannan abu.
Amma kenan in dai ya bayar a gabanta ma akwai matsala kenan.
Gaskiya dai in dai ya bayar a gabanta gaskiya akwai matsala sosai.
To mun ji dai ga dukkan alamu a wannan gida baka samun cikakkiyar kulawa musamman a wajen wannan matan mahaifinka. Daga nan kuma sai ina aka dosa?
To gaskiya dai daga nan sai aka dosa gurin da ƙanwata, Allah ya dawo da ƙanwata kenan gidan namu. Bayan ƙanwata tana gurin kakata sai Allah ya yi ta dawo gida.
Wato kamar ta shekara 4 ɗin kenan.
Eh, a lokacin gaskiya ta kai shekara 4.
Ta dawo gida yanzu kun zama ku biyu. Kuma kamar na lura ma ita sa'a ce watakila ta ita wancan matar mahaifinka. Kaga kamata yayi a ce sun haɗa kai kenan tunda dukansu mata ne. Ya aka ƙare? Tana samun ita kulawar?
Eh, to da yake ɗan wancan matar namiji ne, ita kuma mace ce, kaga ai maganar sa'a kaga da bambanci, namiji zai iya ƙwarar mace a kowane lokaci. To shine abin da ya saka.
To amma ya maganar kulawa?
To gaskiya maganar kulawa dai a wani lokacin gaskiya babu ita. Dan maganar abin da ya shafi ita kanta yarinyar da ni nake mata, ka san dai yarinyar kamar tana shekara 4, duk wasu abin ba ta iya kanta ba. Kamar misali ɓangaren wanka ko a zo ɓangaren wanki ko gurin shimfiɗa duk ba za ta iya wannan ba.
Ko gurin watakila idan ta je banɗaki ka wanke mata.
Eh, gaskiya a wani lokacin ni nake jara ga mata gaskiya sosai.
To da wa take kwana, ɗakin wa take kwana?
Gaskiya ga ni ga ita muke kwana tsakani ga Allah.
Gani ga ita muke kwana, ɗakin mu take kwana, ga shimfiɗa ta ga tata, ni nake mana shimfiɗa muke kwanciya tun a wani lokacin.
In ta irin misali yaro da fitsarin kwance, duk kai ne zaka tashi ka gyara?
Gaskiya an ta wannan da ni nake tashi na gyara, saboda in wata ran ma aka ce gashi bana nan haka, to tana yawan samun tsangwama da duka a ce ke har yanzu kaza kaza, kinan girma amma yanzu kin kai shekara kaza ba za ki daina fitsari ba, waye da irin wannan abin tana samun fuskanta wannan matsala.
To amma duba da kai ka ce a baya kakan samu tallafin abokananka ne ka je ka ci abinci. Ita ya ake yi, ita tana samun isasshen abinci a wannan gida?
To gaskiya dai ita ma kanta ba ta samun isasshen abinci a wannan gida. To da yake Allah ya taimaka ni kuma a lokacin nan ina da wani mai gida nawa, nake zuwa nake dan yi mai aiki haka, wani zubin ina dan sai da lemu haka nake dan mai aiki, nake samun abin da zan zo in tallafa ita kanta kanwata ta, in ba kanwata ni ma in taimaka mata, ni ma in taimaka kaina.
Ma'ana watakila a lokacin kana shekara nawa?
Gaskiya a lokacin da ina shekara 12 ne, ba zan wuce haka ba.
Wato tun kana ɗan shekara 12 kenan ka fara fafutukan neman ka je ka nemo ma kanka abin da za ku gudanar da rayuwarku?
Gaskiya dai tun ina wannan shekarar ne.
To amma mahaifinka shine ya ɗauke ka ya kai ka wajen inda za ka rinka samun taro da sisin?
A gaskiya ba sai na ba ne ɗauke ni kai ni. Kawai ni ne da yake yanayin ni mutum ne bana son in gani yau gashi na zauna. A kwaloci bana son a cewa yau sai na je wurin wani na ce taimaka min. Kawai na fi so in je komai zan yi in je in yi da kaina, kawai na fi son wannan. Shine abin da yasa a lokacin na tashi domin wani aboki na harkar shi ma na tashi na ce domin ya kai ni in yi wannan sana'ar domin na samu na rufa kaina asirin da kanwata.
Kuma ya zama a wajen kana ɗan samu?
Amma na taimaka kanwata, su kansu kannan nawan da muke ba uba ɗaya ba, in samu su ma a cikin taimaka musu.
Duba da ita wannan yarinya musamman ita mace ce, kuma mahaifinku gashi yana wannan gida, baya sanya ido domin ya ga duk abubuwan da ya kamata a ce uwa ta yi wa ɗanta, a ce ita wannan mata tunda ita ce take matsayin mahaifiyarku tana muku?
Gaskiyar magana dai babanmu baya lura. Saboda shi kansa babanmu wani irin mutum ne wanda ba ma shiga cikin mutane sosai, sai dai mu a tasowar ta da yake ni ina yawan ma'amala da mutane, ina son gana shiga cikin mutane, to shine ma abin da yasa yanzu ma wani zubin ma ake zuwa a gidanmu inda muke. Dan gaskiya yan uwansa ma ba sa zuwa inda yake sosai, saboda shi baya buƙatar mutane. Kaga maganar sa ido babu ita a wannan gurin kenan.
Wato shi harkan gabansa kawai yake, abin da ya dame shi.
Kawai shi abin da ya dame shi kawai shi yake, ba ruwansa da wani dan uwanka, dan uwana ya yake, me zan je in duba shi, duk ba ruwansa da wannan gaskiya.
To muna tare da kai, mun ji ka ce a can kana dan samu taro da sisi har ma ka tallafa wa ita wannan kanwa taka. Daga nan kuma sai ya?
To gaskiya da kanan dai sai a lokacin nan wani abu ya faru. A lokacin nan kishiyar babu tamu ta samu kanwata dan nata suna dan rigima haka, maimakon ta raba sai ta haɗa, sai zaman to har ta fasa wa kanwata kai.
Ita wace ce ta fasa ma wata kai?
Ita matar.
Wato ita wannan matar babanku wanda kuke tare da ita.
To ni kuma a lokacin na ga a matsayina na yaya gaskiya ba zan iya jurewa a cikin mutuncin kanwata ba. To shine ni kuma a lokacin nan gaskiya na ɗan mataki. Sai sindid da ya sa wani lokacin babanmu ya ƙara cewa zan zo in kashe mai ɗa, don haka in ban mai gida.
To kai wani irin mataki ka ɗauka?
To gaskiya da a lokacin ban ɗau kowane irin mataki ba illa mataki ɗaya da na ɗauka. A lokacin nan sai Allah ya taimaka ko wani ƙanin babanmu sai ranar ya zo. Haka ya zo unguwar aiki sai ya zo muka da shi, sai yake ce mun wani ya ne nake gaya mai, sai ce mun wani kawai zo mu tafi gida. Kawai sai ɗauke na lokacin ya kai ni gurin mahaifiyata kenan. Da ya je nake gaya mata gashi gashi abin da nake abin nan, ita ce mun zama na ana. To can kuma ana ciki bayan an ƙara shekara na zama to shekara na ƙara girma na kai shekara 13.
A wajen mahaifiyarka?
A wajen mahaifiyata.
Tunda kai ka gudu ka koma wajen mahaifiyarka.
Yayi a lokacin na gudu na koma gurin mahaifiyata.
To amma ita kanwarka wanda kai ka san ba daɗi take ji ba, baka tausaya mata ba domin ka dawo ku ci gaba da zama ko da ku ci gaba da shan wahalar tare?
Gaskiya dai a lokacin nan ni kaina ina neman fita ne, saboda a lokacin nan gaba ɗaya ban san niyya zan yi ba. Shi ne yasa na ce to me ya kamata na yi? Bari in zo gurin mahaifiyata domin me Ko Allah zai taimaka ita ma ƙanwata a samu damar da zan yi in koma can inda da take gurin mahaifiyata ke.
Kai shine dalilinka na koma wajen mahaifiyarka?
Shine dalilina na koma gurin mahaifiyata.
To ka ce ka yi shekara 13, me ya faru kuma?
To gaskiya a lokacin da na zo gurin mahaifiyata, gaskiya shi ma nan wani ƙalubale na ƙara tarwa da shi. Dan na tarar da ƙalubale sosai. Me kuma da na zo gurin mahaifiyata, abin da na rasa a can zan samu. To gaskiya dai na samu kula gurin mahaifiyata. Sai dai ne gurin mahaifanta haka, irin yanayin tsangwama haka da ɗan kyara.
Wato kakanninka kenan?
Yawwa, kakana kenan. Kamar dai ba kakana yake nuna min ba dai irin wannan abin haka.
Kuma shi ya haifi mahaifiyarka?
Gaskiya shi ya haifi mahaifiyata sosai.
To amma kafin ku koma gidan mahaifinka, tunda ka zauna a wannan gida, a wannan lokacin ma duk yana nuna maka irin wannan tsangwama?
Eh, gaskiya a lokacin nan kafin na koma gidan mahaifina, tun a wani lokacin yana jifa na da wasu kalmomi marasa daɗi. Ina fuskantar irin yanayin wannan.
Wato yana furta maka wasu kalmomi wanda bai kamata a ce ana furta ma ɗan adam ba.
Gaskiya dai.
Ko kuma bai kamata a ce babba yana furta wa yaro ƙarami ba.
Sai da aka samu wani ma ransa ya ɓaci, zai iya zuwa je aikata wani abun da ba a taɓa tunaninsa ba.
To mun ji ka ce a wannan gida na mahaifiyarka ka kai shekara 3, kuma ita ƙanwarka a wancan lokaci tana can wancan gida, kuma ka ce ma ka taho ne saboda a wancan lokacin an fasa mata kai, kuma ka nemi ka ɗau mataki, an ce za ka kashe shi wannan yaro, wato ɗan uwanka kenan na wancan ɗakin matan babanka. Ka yi ƙoƙari tunda ka ce ka koma da tunanin ka san yadda za ka yi wata ran ita ma ka ɗauko ta, ka je ka samu nasara ka ɗauko ta ɗin?
Gaskiya a lokacin nan na je zan ɗauko ta, dan gaskiya ma na je. Sa lokacin da na je sai muka dinga rigima da matar babanmu, tana ita lalle lalla ba zan ɗauki yarinyar nan ba saboda ita ce. To ni kuma na ce mata ai ni kuma ƙanwata ce. Haka dai muka dinga cuku-cuku rigima da ita har ta kai ta kawo da Allah ya taimaka da ba ni kaɗai na je ba, da wani ƙanin bamu na je. To sai Allah ya taimaka a lokacin nan sai ya binciko yarinya, gurin binciko yarinya sai ta kuma sai mata sai ta faɗi.
Ita matan babanku?
Ita matan baban.
To ta riƙe yarinyar ne akan cewa ba za ku tafi da ita ba?
Gaskiya a lokacin ta riƙe yarinyar ta ce ba za mu tafi da ita ba.
Wato kuna ja tana ja.
Gaskiya tana ja muna ja. To da Allah ya taimaka yana da ƙarfi shi da ya binciko ta sai ta faɗi. To da ta faɗi wannan abin kafin mu zo nan gida ta kira babanmu ta gaya mai ƙarya da gaskiya. A lokacin an gaya mai cewar an sace mai ya.
Ita wannan mata ta gaya masa?
Ita wannan mata ta gaya mai. Shi kuma yana zuwa sai yake cewa an sace mai ya.
Ya gaya mawa?
Yake gaya wa 'yan sanda.
Ya kai report wajen 'yan sanda cewar an sace mashi ya?
Eh, ya kai report wurin 'yan sanda cewar an sace mai ya.
Shi bai san ku ba ne a wannan lokaci?
Gaskiya a lokacin bai san mu ne ba. Saboda a lokacin ita bata gaya mai cewar mu ne ba.